Kowa ya san ya ga in na shiga cikin fili ya san ba haka kawai na zo ina yin alƙalanci ba. Sunana Bello Musa, na yi makaranta daga firamare 1 zuwa 5. Na taso ne na yi makarantar Rahama College, yanzu ina aji na biyu a Junior Secondary School. 12. Abin da ya bani sha'awa, na ga yayana yana yi da kuma sauran referees ɗin namu na jihar Kano. Ina ganin wasannin su kuma yana burge ni. Shine dalilin da ya sa na shiga. Yanzu na ɗau shekara 2 ina wannan alƙalanci. Eh, dama akwai yayana da muke training tare da su. To dalilin da ya sa muke zuwa muna yin irin wasannin nan Division 2. To dalilin kenan. Muna yin training sosai ma duk ranar Lahadi. Zan iya tuna wasa na farko da na fara alƙalanci a stadium ɗin Dawakin Kudu. Mun yi wa Gada da Dawaki wasa, kuma an yi wasan ne a final. Mun yi wasa, akwai wani kofin da suke buga a cikin stadium ɗin, to wasan shine na farko wasan da na fara yi. Ban taɓa samun wanda ya ce wai wannan bai kamata a dinga sa wannan ko kuma a yi wani abun ba. Ban taɓa samun wanda ya faɗa mun haka ba. Saboda kowa ya san ya ga in na shiga cikin fili ya san ba haka kawai na zo ina yin alƙalanci ba. Kawai yanzu ba wanda ba a lokacin da nake alƙalanci na samu wani abin da ya bani matsala ba, ko wani ƙalubale in yi abu in zo ina tunani ko ina da na sani, ban taɓa yi ba gaskiya. Tun da nake alƙalancin nan ban taɓa ba da wani kati na gargaɗi ko katin kora na zo ina da na sanin bayarwa ba, ban taɓa yi ba. Eh, akwai, ina koyi da Bashir Fifa. To yanayin alƙalancin da yake da wasannin da yake da gaskiyar da yake, to shine yake ya sa ni ma nake son koyi da shi na kawo matsayin da yake ko kuma ma na fi shi insha Allah. Ina so na zama babba a Najeriya ko a Afirka ma, in jagoranci ƙasata, haka shine burina.